Alhaji Bubakar Musa da ni Muhammad Ataka. Yanzu sai mu ɗan ke zo ƙetare, mu zo Amurka. Bayan Amurka za mu koma a Burkina Faso. Amma a nan Amurka, muna cikin wani abu a yau, mu da ke raye a nan ƙasar nan ta Amurka. Da yawa daga cikin ku dai a waje kuna ji ana faɗi. Amma abin da ya fita da ma mutane hankali a waje a yau shine wannan shugaban ƙasar tamu ta Amurka, wanda a yanzu dai ba mu san abin da ke cikin ƙwaƙwalwarsa ba. Yana nan yana neman tada zamana tsaye a duk duniya, yana so ya rikitar da duniya, ko da yake ya fara rikitar da ita ma. Amma kafin mu shiga ta rikitawar da yi ma duniya, a nan inda muke raye a yau, kaka miki. Kun san Amurka tana da wato sojojinta wanda ake ce ma 'yan sandanta masu kula da iyaka, boda, suna ake ce ma immigration service, immigration. Aikinsu shine kula da boda da kuma duk wani abu da zai shigo da ba daidai ba a ƙasar nan. Amma a kwana a tashi, bisa kan rantsuwar da ya yi a lokacin da zai shiga waton takara ta neman zama shugaban ƙasa, ya ce waton criminal sun yawa, mutane sun shigo ƙasa ga masu sai da ƙwaya, 'yan kashe mutane, criminal da yawa. Amma da ya kama mulki a yau, ba shi ba ne muke gani a yau. Ya sa sojojin nan maimakon su tsaya boda, a yau akwai su cikin manya-manyan birane, ga su da kayan yaƙi da bindigogin yaƙi, da sun ga kanka, sun ga alamar kai ba ɗan ƙasar gaba ne, sai su tsaida ka su ce ka ba mu takardu masu cewa kai ɗan ƙasar gane ƙasar da sun ji harshen ka zai ce ai kai ba ɗan ƙasar gaba ne, ka ba mu. Abin ya kai inda a yau, a shekaran jiya ba a daɗe ba, suka halbe mace. Allah ya sa baturiya ce jawur kamar su, suka kashe ta. To wannan al'amari a yau shine 'yan siyasa ɓangare guda biyu akwai ja in ja tsakaninsu. To amma ko da yake shi gwamnati a nan, president na ƙasa ya yi kowa ƙarfi, yana da ƙarfin tsaida abu, yana da ƙarfi ko da an ɗauki wani mataki Congress ta ɗauka yana iya kiyawa, da yake shi ba shi ba yake. Yawancin mayor mayor na manya-manyan birane da aka kawo wannan sojojin na immigration suna tare mutane, mayor sun huto sun ce bai kamata ba, ba aikin su ba ne, aikin police ne ya zo ya tsaye da mota ya ce kawo takardun mota, kawo takardun ka magani, ba aikin su sojojin ga masu tsaron iyaka na immigration. Abin ya kai inda a yau ƙasar ga kowa bako dai a yau, ko da mai takarda ne, ko da mai takarda ne a yau, kada ya tsammani za suna iya tare shi su tambaye shi, saboda da kayi magana sai su ce maka ai kai ba dan ƙasar gaba ne. Da mun ji harshen ka kai in ba dan ƙasar gaba ne, bayan shekara 25 kai ƙasar kana takardun ƙasar ga, amma kawai sai sun bincike ka su gani. Idan kai taurin kai, kai jaye jaye da su, aje aje maka a banza dofi. Alhaji Bubakar Musa, kafin mu kai ga makirci da ababen da ya tada a duniya, ina so ka maganta kaɗan bisa kan wannan al'amari na intérieur ici au niveau des États-Unis, wanda 'yan uwanmu a yau suke nan suna fuskanta.
Eh, to ai Donald Trump ai tun kafin a zaɓe shi, a cikin fashin baki da dama na faɗi irin abubuwan da zai kawo a duniya kuma da ƙasar wannan. Saboda kai san kanka ne, sanin kanka ne, kana cikin wannan ƙasa fiye da shekara 20 a ƙasar wannan. Ka san yadda ƙasar wannan take a can da kuma da yanzu za a wannan zamanin da muke a ciki da shi wannan mahaukaci Donald Trump. Tun da daman da ya zo da ya ce "Make America Great Again", ba wai "Make America Great Again" ba ne, "Make America White Again". Su nasaru sun gane message kin shi da yake nuna cewa kamar greatness kin, kamar girman na America, saboda a maido ta kamar da irin yadda kawai jajaye ne da sauransu. Duk waɗannan datti-dattin da ake gani, baƙaƙe da Hispanic, su ne waɗannan Latino, duka a yi marginalization su, kuma waɗanda ake iya hudda a hudda su. To wannan shine ya ɗauko, sai jiya suka bi shi, saboda shi ai racism kawai kiri-kiri ne ke huddo shi gai, wanda sauran duka munafukai ne, sai dai racist dukan su, har Democrat da sauransu. Me su ɓoyewa suke, shi abin da ake ɓoyewa to shi baje shi ne yake huddo shi ne ke shi kawai, babu wani zancen wane ne zai huddo shi ne. To shi yasa su mahaukatan baskin nashi yan MAGA suke son shi, shi Donald Trump. To wannan zancen immigration da kai a Minnesota ne. Minnesota dama iya da matsaloli da dama da shi da 'yan gasu da suna
Somali. Somali.
To iya da matsala da shi da Somalian, surtout da ya tada ma Ilhan Omar. Ka san Ilhan Omar wadda take Congress woman ce, Democrat. To ya tada mata kuma ya tada ma Somalian. To anan ne ya fara crackdown, ya fara chasse aux immigrés da sauransu anan. To a cikin chasse kin nan ce aka koro wata mata, sun yi tsammani ita Latino ce, sun yi tsammani Spanish ce, ashe ba Latino ba ce, ashe ne tare da irinsu. Da suka biyo ta, suka koro ta, kawai shikenan sai ta da motar ta tahe ta. Da ta da motar ta tahe ta, kawai shikenan mutanen wannan sai kwa kawai
Wanda ke gabanta ya halbe ta.
Eh, wanda ke gabanta sai ya halbe ta. Sai ya halbe ta. Wanda ke gabanta sai ya halbe ta. Da ya halbe ta, suka zo kawai sai suka gani, a ashe nasara ce irin su. Sai suka ce to yanzu daga nan abin sai réseaux sociaux ya ɗauka. Kawai duka ta fashi, duk shankin da ka buɗe na Amurka ka ga zancen ake. Da yake nasara ce wasu. Ke duk sauran da ake kashe tun da ba nasaru ba ne, babu wasu. Dan kuma an kashe su ma, wani ma bai ma sani ba, ba amma wani tafashi. Tun da kaga a lokacin ya ta kwara kwasar su baƙaƙe, ya ce kawai a kai su a zubda su wannan ƙasashen wannan, ko a kai su Kenya, ko a kai su Africa du Sud, ko a kai su Ghana, ko a kai su ina. Africa du Sud suka ce ba su ɗauka. Ya ce ma a 'yan muman ko ya nemi ko Burkina ma ko ne, suka ce a'a. Ya nemi duka inda zai nema da ya samu Ghana, ya samu ina ne, Kenya, aka je aka
Yau ai Burkina kin, Burkina abinda ma yasa aka hana mata al'amarin visa, Burkina ka san cewa aka yi ta amince da wasu wanda za a korowa, wata shara da za a kora daga nan. Burkina ta ce ni ba na amince da shara. Sannan ne aka ce Burkina to shikenan, nan gaba duka 'yan Burkina in suna son visa sai sun tafi Lome. Ita kuma Burkina ta ce to shikenan, ba mai zuwa Lome, ku kuma ba ku zuwa a nan. Haka ne abu.
Shikenan. Eh mana. Eh, to ka gani, to yanzu wannan ana cikin wannan abin, yanzu kuma a shekaran jiya ma an halbe guda biyu. Ban sani ba sun yi ko ba su yi barai. Su ma rar nasaru ne suka bige. Wajen kaikai kuma kan mashakiya ne iya so shi yanzu duk abin da yake yi ya gani ya kuntata ma minorité da suke nan ga Amurka. Saboda ya galvanize kin, ka gane ko, base kin shi. Me yasa ake wannan abin? Ai daman da ya zo bisa kan program kin shi shine na farko dan ai wai border security wane ne, shine ya yi harikin wa'annan su 'yan ICE kin nan, Immigration Custom Enforcement kin nan. To shine gida gida suke zuwa suna bubbugawa, ko su gurin aiki, duk inda suka gani kamar da wani irin abubuwa, suka diba dossier kin, suka diba waye, to sai su je a cikin gidanka, cikin iyalinka, za a kwashe ka, a kama ka, a kai ka garin ku, baka shirya ba, baka yi ba komi, kuma ko ina suna iya zuwa su je su jefa ka. To wannan shine yanzu kaga da ya zo da yi wannan kin, yanzu a fure sai ya shiga zancen projet kin shi na Make America Great kin, ya je ya invade kin, ya ce Canada da hwari ya gabata ci ya bari, ya koma daman wannan abin nashi na wannan Venezuela. Ya ta Venezuela daman ba yau ba iya cewa ya kamata a je a sace man Venezuela, ya kamata a je a sace. To kuma abin da yasa ya ɗauko Marco Rubio ya sashi, Marco Rubio ka san shi ma uwan shi immigrant ne na Cuba, aka aike shi a nan a Florida, shi yasa ya kasance senator na Florida shi Marco Rubio. To Marco Rubio kin nan shi ɗan tsatsauran ra'ayi ne, kuma agenda kin daman da aka bashi ne na ya je wannan Venezuela kin ko Latin America ya kawo musu matsala da Cuba da wani. To wannan shi yasa shi aka ɗauke shi aka bashi wannan post kin. Yanzu bayan yanzu kaga abin da ya faru na wannan politique extérieure, yanzu ya shiga can intérieur, gashi nan sana ba isi.
Eh, yanzu kafin mu shiga, yanzu zan baka dama mu shiga ta exterior kin, wato ita ce siyasar shi ta ƙasar waje, abin da yake kula, ko da yake ka ba da bayani ƙwarai bisa abin da ake a nan ciki. Shi Donald Trump, na farko abin tuni kafin baka magana, Alhaji Abubakar Musa, ma'aifiyar Trump wato sunanta Mary N. McLeod, wata baiwa Allah ce da ke rayuwa a L'Île de Louis a can ƙasar Ecosse, ka gane ko? Wato a shekara ta 1930 ta zo ta ɗauki alkawali ta ratse teku ta zo nan ƙasar Amurka domin ta sake rayuwa sabuwa. Da ta sabko Amurka ta isa a New York, abinda ke aljihunta dolar guda 50, 50 dolar gare ta 50. Ta zo ta sabka a New York. A New York sai ta samu aiki inda wani ya ɗauke ta tana mishi sharar gida, tana gyaran gida. Ita uwar Donald Trump. Femme de ménage. Ta yi aiki a kaɗan kaɗan a cikin aikin da take, tana tattara daloli dala dala, ta abin da ta samu kamar da mu muke yi, tana kula da 'yan uwanta da tabbaro a can ƙasarsu. A cikin wannan ne sai ta sadu da wani yawa sabon ɗan kwangila wanda ake ce ma wato tar da Fred Trump, wato baban Trump kenan, ka gane ko? Da ta sadu da shi sai sabuwar rayuwarta ta sake, ta sabuwar rayuwar ta sake. Ita Mary Ann King ta zama mace, ita mace ce wadda take wato tana da addini ƙwarai, tana son addini ƙwarai har ƙarshen, wato har ƙarshen rayuwarta. Alhaji Bubakar Musa, bata manta ba daga inda ta fito. To wannan baiwa Allah ita ce a yau ta aiho ɗa wanda ke da suna a duniya a nan da ya Amurka, Donald Trump, saboda dan kawai mutane su gane cewar wani lokaci ɗa baya bin abin da ma'aikansa suka yi.
Haka ne, aka ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. To ita uwar tashi ai ita an daman ta ce Wannan ɗan na mahaukaci ne, ta ce amma abu guda nake mushi gudu, a ce ya kasance ya shiga cikin siyasa. In ya shiga cikin siyasa zai zama abin hatsari. Eh, ya samu shugabanci to zai zama abin hatsari, saboda ta san azzalimi ne.
Haka ne.
Saboda shi Trump da yake a nan a lokacin suka zama na Brooklyn da uwayen nashi, ka gane, Alfred Trump. To Alfred iya da 'ya'ya, kuma Donald Trump sai kasance il est plus collé à lui, saboda uban iya da dukiya, shi ma iya harkar real estate da sauransu. To Donald Trump a nan ya samu hal ya yaudari 'yan uwan shi ma, ya amshi bashi daga gurin uban da bai maida mishi ba. Daga shi ne sai ya fara shiga cikin irin business ɗin nan na sayan gidaje, ya rushe su, sayan gidaje a New York ya gyara. Daga haka har ya fara abin real estate developer, mai gine-gine, ya koma tâcheron hakan ga wanda ake gidaje a saida. To wannan baban shi, shi kuma shi ma immigrant ne wanda ya fito daga Germany, daga Alman ya zo nan Amurka, Brooklyn. Shi baban Donald Trump daga Alman ya fito ya zo lokacin da just ana harkar Nazi da sauransu, ya tsiro ya refugee, ya dawo Amurka, aka bashi takardu. To kai da uwayenka duka refugee ne, mamanka an Écossaise da ta fito ita ma ta zo da $50 ta zo Amurka. To amma ka gani shi ya mance daga ina ya fito, me asalin shi. To kuma duka rayuwar Donald Trump yaudara ce. In ka ɗauka tun daga inda yake Trump Tower ɗin shi, in ka san Trump Tower da suke nan New York ko ina Trump Tower. To wanda yake ɗauka ai immigrant ne suke mishi aiki, sai dai Latino su ne suke mishi aiki. Kuma gidajen shi ko a Bronx da ya wannan, baƙaƙe da yawa sun yi ta kai case shi na discrimination da ya ce ma a ɗan moma a bar ba baƙaƙe gidan shi.
Shine. Yau matar shi ba?
Eh, matar shi ita ma immigrant ce, saboda matar shi ita mannequin ce ma, mannequin ta kuma da ta zo ta yi aiki illégalement, ta yi aiki.
To ka gani.
Da ya tada ma mutane tsiya, ai aka ce to matar ka ma in za ka yi déporter, ita za ka fara déporter wadda ke tare da ita. Ita uwar Baron ɗin, dan nashi, ai dan nashi tare da ita shi ake ce ma Baron. Ko ba gane ba, ya san Donald Trump ɗin tsawo. Aka ce to ita Melania ita za ka fara kora kafin ka kori wani. Eh, to wannan shine tarihin shi. Kuma akwai niece kin shi wadda ta rubuta littafi a game da shi, in kana so ka gane waye Donald Trump. Ta littafi, ɗiyar ɗan uwan shi ce, littafi ta rubuta a bisa kan rayuwar shi duka ta yaudara ce. Ba abin da yake in ba scam ba, kawai ya cuci mutane, ya yaudare su. Har university yayi wanda sai da aka kai karan shi kotu. Case kin shi ko da yawa ne a New York kwa. South District suna da case kin shi da yawa, shi Donald Trump. Kuma bayan wannan har soja ya shiga aka kore shi saboda indiscipline. Saboda ka gane ko mutum ne wanda kamar shi yanzu ka gani shine duka rayuwar shi. To kaga ma'aikiyar shi ta yi rayuwa wanda bata mance ba daga inda ta fito, tunda akwai addini gare ta. To shi Trump ba ya da wani addini, bai da wani addini, babu ruwan shi da harkar addinin shi, shine kuɗi. To ma'aikin shi Alfred wannan Trump wanda yake shine shi ma wannan ne dan hijira ne daga wannan ya zo Germany, ya zo na Alman ya zo. To yanzu ka gani ko daga cikin 'yan uwan shi sai da ya yaudare su a cikin dukiyar ta uban, kuma ya amshi kuɗin dukiyar ta uban, ya fara harkar shi ta kasuwanci na business, na harkar tâcheron, na gine-gine. To a cikin ma sai da ya yaudari 'yan uwan shi. Shi Trump aka kai shi soji, uban sojin ma a can, sojin ma indiscipline ta sa aka hudda shi. Yanzu kaga daga baya ya zo kuma hallo wani University Trump wanda shi ma a nan ya yaudari mutane, ka gane. To haka rayuwar shi duka take, in ka ɗauka duka yaudara ce da abin ne da cin zalim, kuma da yanda yake na kabilanci. Kamar yadda na ce maka a Bronx akwai apartment da gare shi a lokacin baƙaƙe ya ce ka ama ba su haya, ba a ma baƙaƙe ce ba a ba su haya. To duk rayuwar Trump in ka ɗauki tarihin shi, akwai niece kin shi, diyar ɗan uwan shi, wadda ta rubuta littafi a game da shi. Ka nemi littafin, na ɗan tura maliyan, ka nemi littafin. To wannan niece kin tashi babu irin abin da bata faɗi ba ka a zaɓi Trump. Wannan first term shi fa, zaɓen shi na farko da Hillary.
Ina tuni, ina tuni, ina tuni.
Tace wannan sai ya tada duniya in aka zaɓe shi.
Eh, Haka ne, yanzu duniyar da ya tada ita ce za mu shiga, Alhaji Bubakar.
tace uncle.
Ka gani, ita ce za mu shiga, kai da kanka ka sani. Ko ba gaskiya ba, abin yana da yawa. Kai ƙoƙari ka dan takaita mini ga irin rikitawar da ya ma duniya a yau. Gashi da yau yana so ya tada zamani tsaye ko ina.
Eh, yo wannan ai daman Donald Trump da aka zaɓe shi na ce il va anticiper le déclin des États-Unis. Zai ƙara gaugauta faɗuwar empire kin wannan ne na America. Mutane suna gani kamar yanzu America tana nan tana ta ci, ba ta ci, tana nan tana faɗuwa ne, tana nan tana zuwa ƙasa ne. Duk wata empire daman in ta zo ƙarshe to haka take, zaka gani dirigeants kin za su koma waɗanda suke kawai mutane ne wanda su zama the grand dictator, ko wanda za su bigi can, su taɓa nan, su taɓa nan, har su zo suna shure-shure har su mutu. Yanzu wannan kama da ya je na Maduro, ai bai samu bai wannan changement de régime kin, saboda ita wannan gata da suna Rodriguez, wannan ta ce, Delcy Rodriguez ta ce wannan revolution tana nan, Kenan changement de régime bai same shi ba a inda ya je Venezuela. Waɗanda suka je suka tura shi, su Marco Rubio, sun tura shi in gaza mai kan turuwa ne, ya rasa yadda zai yi kuta a yanzu. Me yasa ya je attaquer Venezuela? Saboda dan yayi arrêter kin de-dollarisation ne, wanda dollar tana nan ga faɗuwa saboda BRICS suna nan suna former. Kuma a wannan deuxièmement, iya so su kai ma Iran hari da su da Isra'ila, saboda in sun san sun kai ma Iran hari, to Iran ta ce za ta yi shutdown ne wannan Strait of Hormuz, shine Détroit de Hormuz. Détroit de Hormuz kin nan wajen kusan à peu près 76% na duka wani abu commerce na duniya a nan yake bi. Ayari duka na man fetur da sauransu ta nan yake bi, Détroit de Hormuz kin nan. To Iran ko ta sha alwashi suna kai mata hari, za ta rishe wannan Détroit de Hormuz kin, tunda ita take da control kin wannan Détroit de Hormuz, kuma tana da ƙarfin sojin da ba Amurka ba ko Isra'ila ba wanda ya isa ya hana ta ta rishe shi, tunda Iran ta gwada musu farafkinta. Venezuela mai gari ta, Iran tana da mai, Najeriya tana da mai. Ai shi yasa muke ce ma 'yan Najeriya su farka daga barci, amma ba su san abin da ke faruwa ba. Kuma Trump, in ka ji iya faɗin abu, mahaukaci ne, ƙuli ƙuli ne, baya da gaba. Duk lokacin da ya tashi zai je ya aiwatar da abin da yake so. Tunda da ya zo dama ajanda kin shi shine na ya je wai ya mamaye can ya mamaye nan, shine ke cewa "Make America Great Again." To wannan abin da yake ai da hwari ya ce zai je annex kin Canada. 'Yan Canada ba su bashi damar wannan ba. Yanzu Canada in ka je kwata-kwata produit américain ma de côté ake, wannan na Canada kawai ake sama drapeau, shine prioritaire. Abubuwan na Amurka ma mutane ba su saya yanzu. Wannan shekaran jiya da na fito, wala shekaran jiya da na fito daga Canada, abubuwan Amurka ma ba su saya. Sun sa duka embargo produit américain. In ka tayi kawai duka produit canadien ne da drapeau kinsu da komai, ka je ka wannan duka sun sa embargo. Sun gwada mishi su sun yi shi. Yanzu ka gani na Maduro da yi, ya kamo Maduro. To amma fa ai da na ce ba za su kwashe lafiya ba. Yanzu kana ga kwanakin wani duka protest ne ake a gashi da suna a Venezuela. Sun ce sai sun ga yadda za a yi Trump zai zo Venezuela ya saci mansu, saboda ya tara CEO duka na kamfani a White House shekaran jiya, iya musu bayani su je su yi investir a Venezuela. Suka ce to ya za mu yi mu je mu yi investir wanda ba mu da tabbas, ƙasar har yanzu ba a san ba ya ne al'amuran. Ka ce regime change, amma babu regime change, babu changement de kenan. Kaga yanzu ya yi ratan Greenland, ya je ya kama shugaban ƙasa, amma yanzu ya rasa yadda zai yi. To yanzu bayan ya kare da Greenland, yanzu Iran daman ba yau ba ai suke ta abin ne cewa su kai ma Iran kin hari. Kuma Iran menene? Isra'ila ce take tura su, saboda kamar yadda nake ce maka, a nan Amurka duk wani president da ka gani an ɗauka, yawanci Isra'ila take ɗora shi. Yanda mutane suke tsammani wai Amurka take ikon Isra'ila, a'a, Isra'ila take ikon Amurka. Mutane ba su
Duk masu kuɗin ƙasa ai su ne.
Ne. In ka gani yanzu ko Treasury Fund, wannan Trésor américain, c'est contrôlé par eux. In ka ɗauka wani FMI, Banque Mondiale, Bretton Woods, duka nasu ne. Rockefeller, Rothschild, duka su waɗannan duk su ne. A lokacin da Venezuela ta faɗi, Rothschild sun yi féliciter Trump, saboda su ne, ils sont derrière tout ça. Wannan su Trump ya zo ya ce zai combattre kin deep states, su ne l'état de l'ombre américain, mais yanzu il travaille pour eux, saboda nan Amurka président yawanci ana yin su ne je kana yi ka ne. In ka ƙi bin manufarsu za su kashe ka, kamar yadda John F. Kennedy ya ƙi bin manufarsu kuma ya taka ma Isra'ila birki na cewa kar su yi makami na nukiliya, suka halaka shi. Daga baya suka je suka yi makamin nukiliya.
Ka san an mishi tambaya ma, aka ce mishi, Mr. Trump, ka san akwai doka ta duniya. Akwai dokar duniya, akwai wani abu da bai kamata ka yi ba saboda dokar duniya ta hana ka yi. Yanzu menene ya iya tsaida ka kai kad kai wani abu wanda dokar duniya ta hana? Ya ce kawai sai dai abin da ya yi niyya, sai dai shi, sai wanda ƙwallon shi ta basa. Alhaji, Alhaji, da Allah, Alhaji, ina ba haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi, filin to kaji, haƙuri za ka yi, za mu tsaye da wannan saboda ina da shafi guda namu na gida, mu koma baya kaɗan mu tai Burkina Faso, ka gane.